Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Mustafa Muhammad wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah koyo za mu ci gaba da bayani dangane da abin da ya shafi mahimmancin zamowar mai azumi ya riƙi gaskiya ko ya zama mai gaskiya akan al'amuransa, hususan abin da ya shafi shi wannan wata na Ramadana mai alfarma. Ababe ne suna da yawa, sai dai matasar abin da muka ga cewa ya dace mu ɗan magana a kansa shine za mu yi magana dangane da shi ɗin. In ban manta ba, mun kawo magana akan abin da ya shafi huɗuba doguwa wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, wadda kuma a cikin karatun da muka wuce mun kai ta a gurguje, wadda in sharhi za a yi akan ta to har Ramadanan zai iya karewa ba a iya yin sharhi da ya kamata a ce an ba da haƙƙi a kansa ba. Amma dai saboda lokaci, a gurguje sai mu ɗan kakkaranta abin da ya sawaka. Ya zo a cikin Iqbal na Sayyid, shi yana cewa wasu mutane sun zo, ja'a nafarun minal yahud ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu jama'a sun zo, Yahudawa, wajen manzon rahama, suna tambaya te akan wane ne mafi sani daga cikin mas'aloli ga abin da za a yi tambaya a kansa. Sai yakan tambaye su menene suke son su yi tambaya a kansa. So sai ɗaya daga cikin Yahudu ɗin yakan ce manzo sallallahu alaihi wa sallama akan mene Allah subhanahu wata'ala ya farlanta azumi ga wagga al'umma da rana har so kwana 30, amma sauran al'umma an aza azumi a gare su fiye da haka? To sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ga mai cewa inna Adama alaihi salam lamma akala min ash-shajarati baqiya fi badanihi 30 yawman, fa faradallahu ala zurriyyatihi al-ju'a wal adash. Cewa da ya ci itacen nan da Allah subhanahu ta'ala yake ce mishi me yasa ya ci, to ta zauna cikin ciki ne kwana 30. Akan haka sai Allah subhanahu wata'ala ya farlanta ma al'ummar shi Annabi Adamu yunwa da ƙishirwa na kwana 30. Duk abin da za su ci za su yi shi da daddare ba da rana ba. Wannan kuma tafaddala min Allah azza wa jalla alaihim, saboda Allah subhanahu ta'ala falala da ya a gare su. Wa kazalika kana ala Adama fa faradallahu zalika ala ummati. Ko Annabi Adamu haka aka yi mishi, kuma Allah sai ya farlanta shi ga al'ummati. Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma zai karanta musu wannan aya: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, cewa an wajabta azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka wuce gabaninku, ko cewa ku za ku samu tsoron Allah. Kuma ayyaman ma'adudat, kwanuka ƙididdigu, wato kwana 30. Wannan kaga yana nuna mana cewa shi azumi har wala yau ana yin sana domin sakamakon samun tsoron Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa aka umurta ko yake da mahimmancin shi mai azumi ya kasance mai gaskiya ga dukkanin al'amuransa na ibada te da kuma shi azumi ɗin haka. To sai bai huda yake ce manzon Allah, sadaqata ya Muhammad, ma'ana su ma sun ga wanga magana a cikin littattafansu. Ya ce to fama jaza'u man samaha, menene sakamakon wanda ya azumci azumin na Ramadana kwana 30 da gaskiya, bai yaudari kansa ba, bai yi abin da bai dace ba? Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam: ma min mu'minin yasumu shahra Ramadana ihtisaban illa awjaba Allahu azza wa jalla lahu sab'a khisal. Ba wani mutum mumin da zai azumtar watan Ramadana ihtisaban, Shina mai biɗan lada, ma'ato shina mai kiyayewa daga aikata abin da shike mummuna ne, yana ƙoƙarin aikata abin da shike kyawawa, ma'ana ihtisaban kenan, wato shina neman lada ga Allah subhanahu ta'ala, yana ƙoƙarin kare kansa daga faɗawa ga abin da shike ba daidai ba. To face Allah ya wajabta gare shi wasu ɗabi'u guda huɗu, guda bakwai. Wannan shi ke da muhimmancin cewa in mutum ya azuminsa ya kasance ya zama mai gaskiya ga al'amuransa, da yake azumi amana ce. Kaga abin da yasa aka umarta mutum ya zama mai gaskiya, yana iya yiwa mutum ya shige cikin ɗaki ya sha abin da ya kasha ya zama ne, ya fito ya shige cikin jama'a ya ce kuma shi mai azumi na, ba wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa aka cewa in yi ihtisaban to Allah zai mishi baiwar samun wasu ɗabi'u kyawawa guda bakwai. Awwaluha yazubul haramu fi jasadi, yin azumin bisa ga ƙa'ida tare da tsare gaskiya a kansa. To in mutum ya azumin, Allah zai mishi baiwar dukkanin haram da ya ci a cikin jikinsa ya gushi. Wannan tsayuwa akan gaskiyar da yi akan Ramadana ɗinsa, azuminsa, Allah zai kore haramun daga jikinsa. Wasaniya la yab'udu min rahmatillah ta'ala, ba za a kuma nisanta shi ba daga rahama Allah Maɗaukakin sarki. Akwai waɗanda Allah ke nisanta su daga rahama ce, daga cikinsu akwai maƙaryata, daga cikinsu akwai marowata masu rowa waɗanda ba su Allah dan shi na aka cewa ba'idun minallahi ba'idun minal jannati, shi mai rowa haka mai ƙarya. To Allah ba zai nisa shi ga rahama ce ba. Ɗabi'a ta uku kuma wasalisu kada ya kunu kada kaffara khati'ata abihi Adama, kuma zai zama na kafara, azumin da zai zama kafara ga kuskuren mahaifinsa da yayi Annabi Adamu alaihi salam. Wato ma'ana Allah subhanahu ta'ala zai ƙara kankare ma shi Annabi Adamu wannan kurakuran da yayi a cikin aljanna. Duk da yake ba kurakurai na ba wanda suke a cikin irin wannan duniya tamu, ba ma kuma laifi ne wanda yake ana ba mutum zunubi a kansa ba, kamar laifi ne na irshadi. Akwai abin da ake cewa da kayi kaza, ba ana nufin zargi ne na zunubi Annabi Adamu ya ba. Warabi'a yuhawwinu Allahu azza wa jalla alaihi sakaratul maut. Na huɗu kuma Allah zai sauwaƙa mishi magagin mutuwa. A lokacin da mutum ya zo mutuwa, idan ya kasance ya azuminsa kamar yadda shari'a ta umurce shi, ya zama mai gaskiya ga azuminsa, so Allah zai sauwaƙa mishi wannan raɗaɗin mutuwa ɗin, zai zama na mutuwa ta zo mishi cikin sauƙi. Allah ya amshi rayuwar tashi cikin nishaɗi da kalmar shahada. Wani ma sai ka ga ma ya rasu kamar yana cikin bacci ma, shikenan sai mutuwa ta zo cikin sauƙi haka. Wal khamisa amanun min al ju'i wal adashi yawmal qiyama. Na biyar, Allah zai bashi amana, zai amince mai cewa gobe kiyama bai tashi cikin masu yunwa, ba zai tashi cikin masu kishi ba, inda mutum ya yi azuminsa yadda shari'a ta ce ai, ya azuminsa na gaskiya. Wasadisa kuma na shidda, Allah subhanahu wata'ala zai bashi yu'dihi Allahu azza wa jalla bara'atun minan nar. Allah zai bashi